Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Muna ɗauke da rahoto na musamman game da fafatawar da ake na fatattakar mayaƙan IS daga birnin Raqqa na Siriya bayan murƙushe su a birnin Mosul. Yayin da ake taron ƙasa da ƙasa a nan London kan batun ƙayyade iyali, za mu ga tasirin matakin da Amurka ta ɗauka na daina tallafawa ƙungiyoyin da ke samar da bayanai akan batun ga mata. Za ku ga labarin wata tsohuwar baiwa wacce ta taso tun daga ƙasar Liberia zuwa nan London domin ta baiwa sarauniya kyautar zanin gado. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa har yanzu akwai fararen hula 3,000 da suka makale a sassan birnin Mosul na ƙasar Iraki da har yanzu ke hannun mayaƙan IS. Ana dai ci gaba da yin artabu duk kuwa da nasarar da gwamnati ta ayyana cewa an samu. Abin da aka mai da hankali yanzu shine a samu irin wannan nasara a Siriya ta hanyar karɓe birnin Raqqa. Ayarin BBC na tare da dakarun Kurdawa waɗanda suke jagorantar wannan yaƙi. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
A Raqqa, ƙungiyar IS na jan dagarta ta ƙarshe. Wani ƙawance mai rauni na masu ƙarfi da ƙanana na Larabawa da Kurdawa, maza da mata ne suke gwabzawa zuwa cikin cibiyar daularsu. Sanguine na jagorantar kusan mayaka 1,000 a filin dagar Raqqa. Tare waɗannan mazaje da matan suka haɗa rundunar mayaƙan ƙungiyar SDF ta Siriya. Wani ƙawance da ya haɗa da Larabawa, amma kuma Kurdawa ne ke jagorantar shi. Nasararsu a kan IS ta samu ne tare da taimakon Amurka. Amurkawa sannu a hankali sun kafa kansu a ƙasa tare da samar da makamai da bayar da horo da kuma ƙarfin soji. Kwamanda Sanguine da mayakanta na fagen daga daga yamma. Duk da matsatsin da ke a cikin motar mai sulke, ita da wasu mayakanta sun doshi tsakiyar Raqqa. Kamata a yi wa ƙungiyar IS ƙawanya a cikin tsohon birni. To amma ƙungiyar ta IS ta gina tsanyoyi, kuma sukan bullo daga inda ba a tsammata. Suna karatar birni ta bin gida-gida. Mayakan Sanguine suna dab suna iya jin IS a cikin wani gini da ke tsallaken titi. A halin yanzu suna fuskantar ƙungiyar IS watakila a lokacin da ta fi haɗari, tare da jikkata su da kuma takura su, ta yadda ba su da wani abu illa na ko a mutu ko a yi rai. To amma faɗuwar IS na kusa.
To a nan London kuwa ana gudanar da wani taron ƙasashen duniya akan yadda mata a ƙasashe matalauta za su rinka samun bayanai kan hanyoyin tsara iyali. Sai dai ana nuna damuwa game da matakin da shugaba Trump ya ɗauka na daina ba da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin da ke samar da bayanai akan zubar da ciki. Wannan dai abin damuwa ne musamman Afirka ta Kudu, ƙasar da ke da mafi yawan masu fama da cutar HIV. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
You and I slept without condoms.
Wannan fitaccen shiri na talabijin game da matasa da yadda suke mu'amala tsakaninsu na ɗaya daga cikin manyan misalai na irin nasarar shirin gwamnatin Amurka na tallafawa yaƙi da cutar AIDS ko SIDA. To amma idan shirin ya saki hanya zuwa fagen batutuwan kula da lafiyar haihuwa ko kuma zubar da ciki, to dole ne masu shirya shirin su nemo kuɗi daga wani wajen daban. Sa hannunsa da biro ke da wuya, shugaba Trump ya maido da tsaffin dokokin tabbatar da cewar ba za a samu kuɗin Amurka a cikin ayyukan zubar da ciki ba. Likitoci sun ce a halin yanzu ɗaukar nauyin yaƙi da ƙwayar cutar sida na haɗe a cikin shirin, kuma sun damu cewar hakan zai iya shafar dukkanin ayyukan kiwon lafiya.
I don't see how people
Ban san yadda mutane za su zauna a Washington su kuma ɗauka cewa za su iya yin tasiri a kaina a wannan ƙaramin mataki ba. An taƙaita ni ta fuskar baiwa majinyata na bayanan lafiyar da suke da 'yancin samu ta yadda za su iya yin zaɓi na gari.
Zandilaye, wata matashiya mai fatan zama 'yar kasuwa a wani ɓangare, ta ɗora rayuwarta akan tallafin da Amurka ke bayarwa ga yaƙi da sida. To amma a halin yanzu, kuɗin da za su sa ta ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya na tattare da sharuɗɗa, ba za a danganta su da zubar da ciki ko ta wace hanya ba. Matsalar ita ce, tsarin kula da lafiyar zamani na ƙunshe da komai, imma dai alluran rigakafin yara ko kuma kula da lafiyar jima'i. Da zarar ka hau titi, za a tunatar da kai cewa Duk da cewar a Afirka ta Kudu zubar da ciki ba laifi ba ne, har yanzu fiye da rabin dukkanin zubar da cikin da ake yi ba sa kan ka'ida saboda kyama. A halin yanzu likitoci na da babban zaɓi, ko dai su yi amfani da kuɗin Amurka don yaƙi da cututtuka irin su sida, amma su yi tsit akan zubar da ciki, ko kuma su juya bayansu ga ƙasa mafi bayar da gudunmawa a duniya. Zaɓi ne dai mawuyaci.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniya. Kotun kare haƙƙin ɗan adam ta nan Turai ta yanke hukuncin cewa haramta sanya niƙabi a ƙasar Belgium bai saba da yarjejeniyar Turai akan 'yancin ɗan adam ba. Hukunci ne da aka yanke bayan wata ƙara da wasu mata biyu suka shigar waɗanda suke son su rinka sanya niƙabin. Belgium ta hana sanya niƙabin ne a bainar jama'a a shekarar 2011 bisa dalilan tsaro da kuma fargabar niƙabin wata alama ce ta zaluntar mata. An ba da rahoton cewa jam'iyyar Communist ta Afirka ta Kudu, wata babbar aminiyar jam'iyyar ANC mai mulki, ta hana shugaba Jacob Zuma yin jawabi a gun babban taronta a wannan makon. Wannan ne zai kasance karan farko da Mr. Zuma ba zai yi jawabi ga babban taron ba tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2009. To burin wato tsohuwar bai wannan Martha Ricks a kodayaushe shine ta gana da Sarauniya Victoria. A shekarar 1892 ne ta taso tun daga ƙasar Liberia zuwa nan Ingila, inda ta kawo sarauniyar wata kyauta ta musamman. A wannan watan ne kuma ake cika shekaru 125 tun lokacin da ta yi waccan tafiyar. Ga dai Alhaji Diori Kulbali da labarin nata wanda wata jikanyarta ta karanto.
An haifi Martha Ann Erskine Ricks a matsayin baiwa a 1817 a jihar Tennessee ta Amurka. Yallanta sun biya kuɗi domin fansar kansu. Kuma a 1830 sun koma Liberia da ke yammacin Afirka. Martha ta daɗe tana da wani buri.
For 50 years.
Na shafe shekaru 50 ina son in je Ingila don ganin Sarauniya Victoria. Tun lokacin da ta zama sarauniya ta shiga raina. A Liberia ne muka samu labarin hawanta gadon sarauta. Na ga hotonta, kuma tun ina ƙarama na ji ana cewa sarauniya tana kyautata wa mutane ire-irenmu, wato bayi, kuma tana matuƙar son ganin an 'yantar da mu.
A 1892 ne Martha ta hau jirgin ruwa daga ƙasar Liberia zuwa Ingila domin ganawa da Sarauniya Victoria.
And Queen Victoria looked just as I had.
Na ga Sarauniya Victoria kamar yadda na riƙa sashe, in banda kawai ta ɗan ɗara haka manyanta. Bata jima ba sosai a ɗakin da muka gana, kuma na manta abin da ta faɗa, amma ba zan taɓa manta murmushinta da yadda muka sha hannu da ita ba. Amma yaya za a yi in je wurin sarauniya ba tare da na kai mata tsaraba ba? Na kai mata farin zanin gado wanda na yi wa adon zanen wata itaciyar gahawa wadda aka kewaye da furanni. Ni da kaina na ɗinka baki ɗayan zanin gadon da hannuna.
I made it all myself. Every stitch of it.
To a fagen wasanni kuma, 'yar Birtaniya Johanna Konta ta doke Simona Halep 'yar Romania domin kaiwa matakin semi-finals a gasar Wimbledon. Kuma ita ce mace 'yar Birtaniya ta farko da ta yi hakan a cikin shekaru kusan 40. Za kuma ta fafata ne da Venus Williams. Haka shi ma Novak Djokovic ya sami nasarar wasansa da Adrian wato Mannarino. Kulob ɗin Hull City ya ɗauki mai tsaron bayan Chelsea Ola Aina a matsayin aro. Aina ya yi wa Chelsea wasa sau shida a kakar wasan ta gabata. A wani wajen kuma, kyaftin ɗin 'yan wasan ƙasar Gambia 'yan ƙasa da shekaru 20 Ablie Jallow ya sanya hannun yarjejeniyar shekaru 5 tare da Metz na Faransa. To za mu kawo wato za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.